بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق، والحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba dukkanin godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci mutum min alaƙin. Wa alaikum salam. Min alaƙin, wato daga gudan jini.
Na kwana, malam.
Lafiya kalau.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah. Malam Mustapha.
Na'am, malam.
Da zan so ka tashi daga makarantar nan yanzu.
Allah gafarta malam, laifin me ne?
Ba za ka ji daga bakina ba, ba za ka ji me yake faruwa ba, amma a kwaɗayi na abin da nake so wannan karatun ya zama yau da za a yi shi ba kai. Saboda ka tashi ka tafi, ka tashi ka tafi na ce. A wannan abin da na fassara yanzu ayar Qur'ani ce, yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum min alaƙin, daga gudan jini. A cikin nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassara wannan ayar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan, summa yursalu alaihi al-malaku fayanfakhu fiha ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyan aw sa'idin. To kamata i mu tattara hankalinmu waje ɗaya, mu sani dukkanin abin da mutum zai tsuwururansa a duniyarsa ko lahirarsa wani abu ne da yake ƙidayayye, rubutacce tun yana cikin mahaifiyarsa. Danniya ko babakere ko kashe wani a karɓar dukiyarsa, ko zalunta wani a danne dukiyarsa, ko mutum ya amfani da madafai irin na gwamnati idan ne dukiyar al'umma, ba shi ne cin nasara ba kuma ba shi ne tsira ba. Domin wallahi sun matallahi, idan mutumin da zai je ya kashe wani ibi dukiyarsa, ko ya kidnapping ɗin wani a bashi dukiyarsa ta ƙarfin tsiya, ko isa dukiyar gwamnati, sha'ani haƙƙi irin na al'umma, ko ya je ya sata, ko yi zamba cikin aminci, wallahi tallahi da bai duk wannan abun ba, babu naira ɗaya da za ta kauce daga hannunsa sai ta zo hannunsa. Domin maza Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana bi katabin rizqihi, duk abin da zai samu sai ya same shi. Cancanta yi mu kwantar da hankalinmu, arzikinmu bin mu yake yi sau da ƙafa, ba sai mun hau hanyar da Ubangiji ya hana sannan zai taru a tare da mu ba.
Allah shiga wata malam, ina da tambaya.
Na me tambaya?
Game da ɗalibinmu, na ga ya zo ya zauna zai karatu, malam kuma ka ce tashi ta ba mu san abin da ya aikata ba, ya kamata a gaya mana mu ma saboda mu kiyaye.
To idan banda Allah ya sa kai min wannan tambayar, ba za ka san abin da ya faru ba. Malam Mustapha yana daga cikin almajirai na waɗanda suke na farko. Sannan Mustapha da kake gani, mahaifinsa ya mutu ya bar masa ƙanwarsa. Ƙanwar nan tasa ba ta da kowa a duniyarta sai shi. Shine cinta, shine shanta, shine suturarta, shine iliminta, shine tarbiyyarta. Amma ya yi sako-sako, ya yi rako-rako wajen kula da tarbiyyarta. Abin duk da ta ga dama irin na baɗala Shi take yi. Shakiyancin duk da take so ta yi a rayuwarta wanda ba zai mata amfani ba, shi take yi, kuma ya ƙi ya tsawatan mata. Ni kuma na yi masa ta'aziri, ne masa gargaɗi, na ja masa kunne, ne masa wa'azi, ya fi so shurin masaki, amma Mustapha bai taɓa kula ba. To tun da shari'ar musulunci ta yi tanadi, in mutum ka gaya masa ya ji, a yi masa taubihi, to shi isa ne masa wannan. Ko Allah ya sa wannan abin da na yi masa ya ji ciwo in na gaya masa, ya aiki da abin da na gaya masa. To an fahimta ko?
An fahimta, malam.
To ba wani abu ba ne gaba. To sai dai karatun da muke yi ne ban sani ba, mu dora ne ko A dora, to alhamdulillah.
Malam, a dora.
Me yake yaya? Na je na ta duba ki, na shiga classes ban gan ki ba.
Kai nake jira, yau baka shigo makaranta da wuri ba.
Wallahi na tsaya, kin san mama ba lafiya. Sai na dan dafa abinci, ta dan mata wanka kafin samun ta. Na ma son zo da wuri, sai a hankali.
Allah ya ƙwace ka. Wannan uzurin ne kaɗai zaka faɗa min in yarda da kai.
Ko kin ba wannan uzurin ba za ki yarda ba?
Ba zan yarda da kai ba.
Ya me aka yi ne ɗazun?
Ba komai wallahi. Yau ma Maryam ma ta ki zuwa ma. Ban san me ke damunta ba ita ma.
Okay. Me ya kamata mu ci ne? Ni gaskiya yunwa nake ji wallahi.
Ni duk abin ma da kace ai shi zan yi.
Aikin banza aikin wofi. In siya gida duk wata shekara ina zuwa gida. A kan kenan na ce ba zan haƙura ba. Aikin banza aikin wofi. Duk da ba zan bari ba. Uwanka mahaukaciya. Kai ma mahaukaci ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wata shekara in siya gida ina zo haɗa gidan solo a nan rushe sannan kamun bakin ciki ina zuwa. Amma aikin nan tsinanne ne kai. Tunda haka kada ne za ka kada uwarka. Na rage tunda kai ne za ka kada. Na kai. Kai. La ilaha illallah. Kaga na har da ayan matsayata. Na ce ba na hakura ba. Ke ba ku ta tafi. Aikin banza aiki. Na ce ba na hakura ba. A'a. A'a.
Baba, da Allah zai iya ma tambaya, wai me ke faruwa?
Ke wace ce zaki min tambaya? Ke gidan wace ce?
Kai.
Eh, ya kai. Ka hana ni magana ne?
Cool down.
Ni ne cool down?
Ka yi magana a hankali.
To na ba hankali, amma dai ba za ni hana ni magana ba. A ɗiyan nan, wayannan ba wayannan mahaukatan, tunda ba zan ce masu hankali ba. Shekara na ɗaya da siyan wannan gidan, ina so in mai da shi gidan solo. Na yi stage ka in ba na yi musu.
Miliyan 1.5. Za ka sai da gida?
Ba zan saida ba.
Miliyan 2.5.
A'a, ba zan saida ba.
Zan baka miliyan 5.
Yana da gaskiya? A'a. Sabon salo hamma ta adira yanga ɗan kunne uwar kishi ta tusa aka tafi ta wai ta ce ɗaya ta kishi. A'a. Shanono da miliyan 5. Kai Allah na. Miliyan 5.
Tabbas mu talakawa ne, ba mu da kuɗin biyan wannan gidan. Sannan idan muka bar nan ban san inda za mu je ba, domin a nan aka haife ni, a nan ne rayuwa. Amma ina so ki sani, ke da ki biya mana kuɗin gida mu zauna, gwara mu zauna a bola ko cikin kwata ko mu tafi yawon duniya mu ta zama akan titi.
Kaga ɗan gidan matsiyata.
Kai kuma ka ba mu ɗan wani lokaci kaɗan, za mu zo mu kwashe kayanmu, ba za ka sake ganin ba kuma ba mu sake kwana ma a gida ba.
A ɗan nan, kai, kai dakata, dakata. Kai a nan a duk duniyar nan ba makina irin ka. A na ga kuɗi, kuɗi na dukan kuɗi har miliyan 5 ka yaga a gabana saboda tsabar kai ɗan gidan matsiyata ne. A gabana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tani da tsohon jini, tsohon hawan jini na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ɗan gidan matsiyata ya zo. Hajiya, ko za ka rubuta mu wanda Allah ko ba za su zauna ba? Ai na fasa gidan sola ko masallaci ko islamiyya a gina domin taimakon a kai da kai. Yadda magana nake yi. Yake ɗan gidan matsiyata, yake mai kama da kulba. Ya mun bakin ciki, ina ji ina gani ga miliyan 5 a ƙasa an yage. Ita kuma yau na ka take, yau na ka take, sai ka ce makauniya.
Khadija, na ga alamun kamar kina soyayya da Usman ne amma baki san asalin shi waye ba. To bari in baki takaitaccen tarihin Usman. Usman da yake gani ba a san mahaifin shi ba. Ke in taƙaice miki ma mahaifiyarsa tana da taɓin hankali, ma'ana mahaukaciya ce.
Dakata Rabi'u, idan gidanku ba a koya maka tarbiyya da sanin manya ba, yau ya kamata ka sani. Yanzu ne na tabbatar da cewa kai ƙaton jahili ne. A ina ne aka ce maka idan mutum yana da jarabta za a zauna ana zagin shi? Kai kana da uwa, kana da uba, amma ba na son ka. Ba a so dole ka ƙyale ni.
Haba Rabi'u. Ita fa soyayya ba sai an zage wani ba ko an kushe wani dan a soka. Kamata ya ka lallaɓa ta ko Allah zai sa mata soka.
Ki dalla gyara dalla. Ba gwamma ita ma tana da abin da za a so ta, jibe ki dalla wata sumi gullaki.
Dalla dakata Rabi'u. Daga yau shine na farko shine na ƙarshe a cikin makarantar nan, idan ba haka ba wallahi zan tozarta ka. Nonsense.
Allah sai na wulaƙanta dan mahaukaciyar nan.
Wace ce Khadija a cikin ku?
Ni ce Khadija.
Really? Ke ce Khadija Muhammad?
Ni ce Khadija.
Are you serious? Ke ce Khadija Muhammad?
Mari na fa kika yi.
Wannan 100,000 ne. Wannan jakan miliyan 5 ne a ciki. Na zo ne domin in siya soyayyar Usman a wajenki. Ki sani Usman nawa ne. Sannan shi mallaki na ne. Idan kika kuskura kuma kina so ki shiga gonata, zaɓi biyu kike da shi. Kin san wani zaɓi ne? Izaida ki ɗauka miliyan 5 ko kuma ki rasa soyayyen Usman.
Dakata. Da ba duk mahaifina a koda yaushe yana mun wa'azi akan albazaranci ba, da wannan kuɗin naki na ƙona su. Ku masu kuɗi me kuka mai da mutane? A tunaninku masu kuɗi, kuɗi ne nasarar ku? Mu kuma talakawa mutunci ne nasarar mu. Kuma abin da nake son faɗa miki shine baki da kuɗin da zaki iya siyan soyayya ta ni da Usman. Mari na ta yi ko? Kuma wallahi darajar ki ɗaya a ƙofar makarantar mu kike da na yau na wulaƙanta ki.
Akan soyayya kika zo kina ta tara jijiyoyin wuyanki, an yi asara wallahi.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.